آداب الله وقال بامتثال أو أمره واجتناب نواقضه، وأن يستشعر العبد مراقبه الله في سره وعلانية، كما قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. عباد الله، أن حقيقة التقوى تتجلى في قوله النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنتم. وفي اتقوا الله فيه حق الأولاد على الأبناء وحق الأبناء على الأولاد. وفي حق الأولاد على الأبناء هي أمانة عظيمة، مسك وليه شرعه وتشميل اختيار العمل الصالحة، التعليم والتربية الصالحة، وتوفير النفقة والعدل بين الأبناء. وفي حق الأبناء على الأولاد هي السمع والطاعة. أقف هنا وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tare da ɗoruwa bisa matakan girmamawa da martabawa, musamman wa shi hakimi da yake tare da mu a wannan safiya, da sauran manya-manyan baki da lokaci ba zai ba da dama ba, iyayenmu, malamanmu, abokanmu da kuma almajirai da muke wannan farfajiya, muna masu roƙon Allah Ta'ala ya yi wa kowa albarka sakamakon wannan tarayya. Mun haɗu saboda dalili guda wanda alhamdulillah mun yi muwafaka da iyayen da suka haifa, da mutanen anguwa, da malaman, da ma wanda duka suka zo don su taya ɗaliban, da kuma uwa uba ɗaliban da suka haɗa mu a wannan safiya. Burinmu da kwaɗayinmu neman tsira ranar gobe kiyama akan littafin Allah Alƙur'ani. Don haka ɗan kalmomi na da nake da shi a babin tsokaci bai wuce ƙwaya ɗaya ko biyu ba. Ba niyyar ce ba a da shi ba, ba tsarin ne ba a yi ba, amma daga cikin abubuwa muhimmai game da karanta Alƙur'ani da aka rasa a yau ake ta wahala, ikhlasi mai ƙarfi, nufata da neman girma ko kuma neman matsayi a wajen Allah da neman tukuici a wurin Allah, shi aka rasa a yau. Yasa ayyukan da magabatanmu suka yi, mu a yau mun samu gajiyanmu ɗaura ma kaman ka ce abin da muka samu su ba su samu ba. Abin da nake nufi, akwai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da damansu wanda sun ma bar duniya Ƙur'ani izu 60 bai sauka ba, amma a lokacin da suka rayu suna yadda da jin cewa za su iya ba da jininsu, za su iya ba da dukiyansu.
Bluetooth mode.
Su magabatanmu da nake nufi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hukunta kaso mai tsoka a cikinsu ba su ci gajiyar da muka samu a yau ba, ta hanyar da ba su ma su riski Ƙur'anin izu 60 ba, Allah Ta'ala ya karɓi da dama daga cikinsu. Ƙur'ani bai kammala ba sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekaru 23 da kwanaki. Wayannan shekaru 23, akwai sahabban da sun mutu tun ana shekara 10, wasu ma tun kafin a bar garin Makka. Amma a haka, saboda ganin abin da Ƙur'ani ke ɗauke da shi maganan Allah ne, da kuma gaskata shi da kwaɗayin lada a wurin Allah, akwai wanda sun yarda su ba da jininsu su mutu saboda abin da ya shafi addinin Musulunci. Mu na yau, babban abin da nake kiran mu, mu ƙarfafa, mu koyi da abin da suke da shi, shine ƙarfin niyya. A kullum yaumin abin da nake faɗa, akwai kaman wani abu mai kama da sakaci. Alhamdulillah, kamar yadda na ambata, wa'yancan magabata tilka ummatun qad khalat, sun riga da sun shuɗe, amma abin da suka yi yana gare su, abin da kuma mu za mu yi yana gare mu. A irin yadda yau ɗin nan wa'yancan sahabban suka bar duniya, mu a yau akwai abubuwan da bayi ma da malami, amma a cikin mu, manyan mu da ƙananan mu, mutanen cikin birni da ƙauye, duka sun iya. Mu ɗauki misalin abin da ya shafi manipulation na waya. Tun waya tana zuwa da abun danne-danne, nambobi da kuma alphabets a rubuce a jikinta, ya zama na kan cewa sai wane da wane ne yake iya riƙewa. Babu wani malamin da kamfani take haɗowa da shi ta ce ya koyar, amma kowa ya iya taɓa waya, kowa ya iya mu'amalantan waya, kowa ya san me wayansa za ta samu ta samu matsala, kowa ya san wayan shi nan tana buƙatan update, ya canja abin da ya shafi wayan da take hannunsa ko kuma ya upgrading. Ni da ku duka mun san abin da muke yi na capacity memory, Mu duba mu ga ya ishe ni ko bai ishe ni ba kafin mu saya. Wannan mu'amala da muke yi wa waya fa, babu wani malamin da ya zo ya koya mana. Amma wanda aka turo annabi sukutun da guda ya yi shekaru 23 a cikin musulmai, aka bar malamai suka gaji abin da annabawan suka bari. Yau a cikin mu inda za a toshe kofan gate ɗin nan a ce ana neman lafiyayyar Suratul Fatiha a wurin kowa, kafin kowa ya sa kafa ya fita a cikin wannan muhalli, akwai wanda za su tabbata a nan. Ba mamaki watakila ko da bakin ya samu, to sai ka ji Fatihan bata karantu ba. Bayan Allah, ina basing akan Suratul Fatiha saboda ita ce surar da in babu ita sallah ma babu shi. Da daman mu mukan kaddara mun iya karatun Suratul Fatiha, kawai mutum ya zo na ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya je wala dhalin, a ce masa amin. Amma harufa ne ƙwaya 30 da su aka hukunta abin da ya shafi Qur'ani gaba ɗaya ake iya karanta shi. Daga Bakara ko daga Fatiha har ka minal jinnati wannan su ne harufa ƙwaya 30. Babu wani wanda a cikin musulmai halittan Allah da zai ce in aka bashi rana ɗaya ya kiyaye alifun zai ce ta masa nauyi. Kenan a kwanaki 30, wata ɗaya, ko baka je makaranta ba, ko da online ne, zaka iya alifun ba'un zuwa ya'un kwanaki 30, wata ɗaya ka gama. In ka dage, wata na biyu, wata na uku, sai a ce ka iya haɗa baki. Mai wahalan gaske ne inda kyakkyawan niyya a ce ka shekara baka iya haɗa baki ba. Inda muna mu'amalantan Alƙur'ani irin yadda muke mu'amalantan wayoyin hannunmu, da ina mai muku rantsuwa da Allah, a cikin mu anan babu wanda za a ce ba mahaddaci bane. Ko bai haddace Alƙur'anin ba, yana da kaso mai tsoka. To wannan yana nuna kaman akwai wani abu na karanci, na sakaci da muka samu akan kula da Alƙur'anin da kuma yi masa hidima, yasa Allah ya bar mu a inda muke a yau. Don haka ina kira don Allah, irin yadda yanzu alhamdulillah ga yaran da yawa, amma in kuka duba wanda aka ayyana sun iya, malaman su suka ce a yaye, ina ganin kamar su ne a sama nan ko ba su da yawa, 'yan baya sun fi yawa. Don haka akwai gagarumin aiki. Amma don mu gane alkhairi ne, yau inda an ce 'yan ƙwaya hudun nan ko ƙwaya biyar da suka gama, shekarun da suka yi, kaddara ko da 6, aka ce wani abu na tsiya aka koya musu na shekara 6, to da kowa ya canja kwaɗon ƙofan gidansa, da maran mai gadi ma da ya nemi gadi. To wa'annan kadai ba yawaitan abun ba, albarkan ake nema. Sahabban Annabi duka wanda suka yi haddan Alkur'ani zamanin da Annabi ke alfahari da su, ba su wuce 'yan kidaya ba, 70 a wani lokacin ya ambata. Amma Allah ya sa albarka wa tarihin su, har a yau in mun faɗe su dole sai mun jinjina musu, kuma har duniya ta naɗe sai an faɗi alkhairi a kansu. Kuma Allah da kansa bai yi shiru a kansu ba, sai da ya ce ya yarda da su tun a duniya, ya musu alƙawarin kuma aljanna, ba yawan sun ba, albarkan abin da suka yi. Don haka akwai aiki akan mu na ƙara kyautata niyya akan mu'amalantan Alƙur'ani. In muka dage, kowanne mu zai iya. Rashin iyawan baya zamowa uzuri. Duk wanda ya je wa Allah da jahilci zai shiga uku. Gaba na biyu da nake da shi kalma ne a taƙaice. Don Allah mu daina sa gaggawa a mu'amalar Qur'ani, babu gaggawa a ciki. Annabi kansa sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi sai da ya ce wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kar ku sanya al'amarin gaggawa akan abin da ya shafi karanta Alqur'ani. Abin da aka ce wa Annabi kansa ya riƙa faɗa, wa qur rabbi zidni ilma. Allah ta'ala ya gaya wa annabin kansa, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Duka wa Annabi zamu tattara mu tara maka, kar ka sha wahala, sanuqri'uka fala tansa. Amma a duk da haka aka mu'amalanci Annabi da Qur'ani shekaru 23 kafin ya gama. Wayannan yaran na tabbata ba su yi shekara 13 ba su gama. Wannan ya isa mu gane a hankali a hankali ake bin al'amarin Alqur'ani, babu wani abu gaggawa. Wayannan yaran ana son su koya daga halin magabatansu, malamansu, ana son su koya kuma uwa uba daga halin abin da Qur'ani ke ɗauke da shi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama don Allah guziri da kowanne mu zai riƙa. In ka kawo yaro, ka kaddara zai iya ɗaukan shekara 10, wani ya shekara 20, wani ya shekara 40 yana yi. Babban bukatan kawai, in dai har abin da yaron nan da ya bada ta'arifin Qur'ani a nan ya matsa, ya ce almuta'abbadu bi tilawatihi, Qur'ani tilawansa ibada ne. To Qur'ani Allah cewa yayi wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ana karanta Alqur'ani ne har sai ka mutu. Dan haka in har ibada ne, irin yadda bamu da ran da zamu bar sallah, Qur'ani ma babu ran da zamu bar shi. Mu mai da shi abin karantawa, abokin hira, mu kalla, mu kula da abin da ya shafi ma'anoninsa don yin aiki. Allah ya taimake mu akan haka. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, musamman iyayen waɗannan yara, musamman malaman su da suka bada lokaci da jajircewa.
Alhamdulillah, wannan makaranta ta samu environment mai kyau, conducive wajen karantarwa. Malamai kuma, alhamdulillah, bisa abin da idonmu ya gani, muna musu kyakkyawan zato da fatan alkhairi. Kuma su ma ɗaliban da suka yi wannan abu, wallahi ina mai musu fata Allah ya sa irin yadda suka bambanta a cikin mu a yau, suna sama suna sanye da fararen kaya, Allah ya sa su sa farin kaya a farfajiyar kiyama, su haskaka, su bambanta da wanda ba su ba. Duk wanda kuma yake da wannan kwaɗayi, Allah ya taimake shi akan abin da ya haifa. Allah kare sa mu ga bakin ciki akan abin da muka haifa, ya tsare mu, ya mana albarka, ya wa ƴaƴayenmu da ƙasar mu baki ɗaya albarka. Walhamdulillah, wassalamu alaikum.